بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kutiba alaikum, an farlanta muku, idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta zo wa ɗayanku. A ƙa'ida in mutuwa ta zo ba abin da mutum zai ce, ta riga ta faɗa masa, ba zai iya komai ba. Usulubi ne na Larabci, ana iya amfani da shi a haka. Akwai harka kamar ta auratayya, Ubangiji yana faɗar irin haka, cewa an saki mace ta kammala idda ta fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna, ay qarabna inqida al-iddati ne, kamar kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kaga in munkarin fa'aluhu, wannan fa'aluhu ba ai sun riga sun yi ba ne, ai badaratul bawadiru ala fi'ilihi, alamu duk sun furfuto cewa lallai mutum zai yi shi. To nan ma iza hadara ahadakumul mautu, idan alamun mutuwa da sababinta ya zo wa ɗayanku, shine ce ai asbabuhu, me ya sababan mutuwa? Min maradin makhufin, daga rashin lafiya mai ban tsoro, waje duk wanda ya gani sai ce anya kowa ne. To in an kai wannan matsayin, to ga hukunci. Aw safarin ba'idin, ko kuma wata tafiya mai tsawo. Da a ƙasan nan idan mutane za su tafi Maka sai sun yi wasiya, sun rarraba abubuwansu gaba ɗaya suke tafiya, saboda wahalar tafiyar, ba dole ba ne a je a dawo. To in an sami irin wannan, to ga hukunci. Aw bulugi gayatu sinni, ko kuma kaiwa mutuƙa na shekaru, mutum ya samu ya shekaru masu yawa, kamar ya shekara 100 da wani abu ko fiye da haka. To in an kai irin wannan, to sai ya ƙoƙari ya wani abu. Wata kakanmu wata rana ina jinta ta zo daga Jingau take tafiya Fage a ƙasa, ta je ta wuni, sai an yi sallar la'asar kuma a ƙasa za ta dawo. To muna zaune sai take gaya wa 'yan uwanta cewa ai an yi shekaru, kun san zuwa na Maka ma ina da shekara 108 na je Maka.
Yanzu bayan dawowa ta daga Maka na samu shekara 18, amma daga Jingau take zuwa Fage a ƙasa kuma ta koma. Ba mafi yawansa akwai lafiya. To in an sami irin wannan shekarun, to me za a yi? An wajabta muku shine in taraka khairan, in ya bar wani abu na alheri, shine malam ya ce malan, in ya bar dukiya, me aka rubuta aka wajabta shine alwasiyatu, shine wato mafa'ulin a wannan na'ibul fa'il. Kutiba, an wajabta, sai ce alwasiyatu ita aka yi, sai ce marfu'un bi kutiba, an masa rafa ne da kutiba, saboda kutiba fi'ili ne mabni lil majhul, an san waye, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. An wajabta muku yin wasiya in kun mutum ya kai wannan ba shi da lafiya ko tafiya mai tsawo ko ya kai shekaru masu yawa, to an wajabta muku in ya ba alheri wasiya lil walidaini, ga iyaye, mahaifi da mahaifiya, zai iya musu wasiya ta wani abu, wal aqrabina, da kuma makusanta, amma wasiya bil ma'rufi, da adalci, ba da son zuciya ba, shine ce bil adli, da adalci, bi Allah yufaddilal ganiya, kar ya fifita mai samu mai akwai akan wanda ba shi da shi, ni goma da shi sai dan tsunguya masa mai shi an gaza masa da yawa. To wannan abin da aka rubuta, sai Allah ya ce haƙƙan, haƙƙi ne alal muttaqina, ga masu tsoron Allah. Sai ce masdarun mu'akkidun lil madmunil jumlati qablahu, masdar ne mai ƙarfafa madmunil jumla take gabaninsa, shine alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, akan ya ce haqqan alal muttaqin. To wannan in ka dubi ayar zaka ji cewa surar in ka kalle ta zaka dinga jin ƙanshin Madina. Me ƙanshin Madina? Saboda lokacin musulunci ya tsaya, hukunce-hukunce kawai ake fitarwa, amma a Maka imanin kawai ake ta ƙoƙarin kafawa ya shiga cikin zukata. Shi yasa a Madina sai ce kutiba alaikum kaza, kutiba alaikum kaza, saboda imani ya tabbata, an wajabta kaza, an wajabta kaza. Kuma ayoyin Madina zaka dinga jin ya sa'alunaka, suna tambayar ka, saboda komai ya tsaya ya tabbata. To wannan wasiyar da aka ce an wajabta, sai Shehu ya ce haza mansukhun bi ayatil mirasi wa bi hadisi la wasiyata li warisi. Wannan ayar an shafe ta, mansukhiya ce, an daina aiki da ita, sai dai kira'a, amma aiki a shari'a babu. Da me aka shafe ta? Bi ayatul miras, da ayar gado. Da in kuka duba a ƙasa raƙami na biyu can, zaka ya ce a karajar Bukhari fi sahihi an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala kana al-malu lil waladi wa kanat al-wasiyatu lil walidaini, fa nasakha Allahu min zalika ma ahabba, faja'ala lil zakari misal hazil unsayni, waja'ala lil abawayni li kulli wahidin minhum as-sudusu, waja'ala lil mar'ati as-sumuna war-rubu'a, wa lil zawji ash-shatra war-rubu'a. Shikenan. Da in mutum yana da dukiya, to in ya mutu ta ɗance kawai shi kaɗai. Alwasiyatu lil walidaini, su mahaifa ba za su gaje shi ba, sai dai ya musu wasiya cewa in ya mutu mahaifan suna da rai, a bawa na kaza, a bawa na kaza. Da haka ake yi. Da shine da dukiya mahaifa sai dai a yi musu wasiya. To sai ce fa nasakhallahu min zalika ma ahabba, Allah sai ya shafe daga wannan abin da iso. Daman shi ita shari'ar musulunci akwai nasiki da mansuhi. Kage wa nasku ba'd shar'ihi bil ba'di ajiz wa ma fi zalahu min gaddi. Wannan shashe na shari'a ya shafe wani ka mai da shi halak a shari'a haka ne, babu kuma tawaya ko suka ko aibi ga shari'ar musulunci. Mafi yawan kaga wannan Allah yana nuna mana shine yake yin abin da iso. Na biyu kuma mafi yawa ta hafifi yake sauƙi, in yi wani abin sai kuma sauƙaƙa akan wani abin kuma, to haka ake samu. Saboda haka wannan da aka ce ai wasiya, wato ga masu tsoron Allah ne za su yi, Sai aka ce an shafa ita wannan ayar ta alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, ita aka shafe, amma sauran wasiyoyi suna nan, hukunce hukuncin da zai lissafa a nan wa'annan suna nan. Ba a yi wa mahaifi wasiya a can an mutu mahaifi ya gaji kaza, ba a yi wa warisi wasiya, shi ma ba zai ba. Ubangiji da ya tashi wannan sai ya soke ta, sai ya saukar da yusikum wallahu fi auladikum lil zakari misul hazil unsayin. Shikenan namiji yana da rabon mata biyu, lil zakari misul hazil unsayin ko wa in kanar wahidatan lil zakari misul hazil unsayin ko namiji ɗaya yana da rabon mata biyu, idan suka zama mata biyu ne to falahu masu lisani mimma tarak, suna da kashi 2 bisa 3 akan abin da ya bari. In kanar wahidatan falahan nisfu, in ita ɗaya ce za a raba biyu a bata rabi. Sannan wali abawaihi li kulli wahidin minhum wasudusu mimma taraka in kana lahu walad. Su kuma mahaifa, mahaifi da mahaifiya suna da sudusi in yana da ɗa. In lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. In kuma mahaifan suna nan ba shi da ɗa ba shi da jika, to shi mahaifin ya zama asibi, ita kuma mahaifiyar tana cikin masu rabo farilla, ita kuma tana da sulusi. To haka Ubangiji ya dinga yanyanke hukuncin ya safa wancan. Sannan hajjin bankwana da Annabi alaihi salam ya zo ya hau a cikin baɗani Orana, sai yake cewa alaihi salatu wassalam, la wasiyata liwarisin wala tujawizu wasiyatan liwarisin wala tujawizu wasiyatan fi aksara min as-sulus. Babu wasiya, kar ku zartar da wasiyar da aka yi wa magaji, wanda dai yana da gado a cikin gado, to ba dama a yi wasiya a ce a bashi kaza, babu wannan. Ko ɗa ne ko ɗan uwa ko mace ta aure ko uwa ko uba, wanda dai in dai gado ne yana da shi to ba za a yi wasiya ba, in ma yayi ba za a zartar ba. Sannan kuma in yayi sama da rabi, sama da 1 bisa 3, ita ma ba za a yi ba. Sai kar la tujawizu wasiyatan fi aksara min as-sulus, kar a halatta wasiya ta wuce 1 bisa 3. Kuma wannan abin da musulunci yayi mala, dama addini ne na Allah, duk tsarin tattalin arziki na duniya akan wanne yake tafiya. Kowaye za a bashi bashi ko a gwamnati a bashi ran aiwaye, za ka ga duk abin da suke yanka a wata-wata a ka'idar lissafin baya wuce 1 bisa 3, a kansa ake ginawa, ko sun sani ko ba su sani ba, saboda abu ne na shari'a, haka Allah ya tsara. Annabi sai a hajjin bankwana izo izartar da wannan. Ba a wasiya ga magaji, ba a wasiya a zartar da ita in ta haura sulusi. In ta haura sulusi sai a datse a mai da ita iya sulusi kawai, sannan sai amfani da ita. Sai dai shi magaji ba a yi masa, sai dai akwai wasiya wajiba, amma ba ta mazhaban Malikiya ba ce, na Malikiya babu ita. Ita wasiya wajiba ita ce wadda su Abu Hanifa suka tafi a kai, cewa idan mutum yana da 'ya'ya masu gadansa, kuma 'ya'yan nasa su kuma suka hayayyafa suna da 'ya'ya, to ya sai a cikin 'ya'yan nasa sai wani ya mutu kuma ya bar nasa 'ya'yan. Idan wannan kakan ya mutu, jikokin nan ba mai kozare ko mun dukiyarsa, ba kuma dole ba ne dangin ubansu su yi musu. Abu Hanifa ce akwai wasiya wajiba, shi kakan ya zama wajibi a kansa sai ya wasiya a kan dukiyarsa ga jikokinsa 'ya'yan ɗansa da ya mutu, cewa a ba su kaza in na mutu. To wannan sai ita ce wasiya wajiba, amma Malikiya ba su ɗauke ta da wannan ba. Amma da yawa a kotuna da sauransu alƙalai suna iya yin haka a zartar saboda maslaha. Haka kuma idan mutum yana auren mace wacce ba musulma ba, kaga matarsa ce, kama gado a aure ake, amma ita ba za ta gaje shi ba, ba za ta yi gado ba, saboda akwai ish laka rizqun wani wal ish laka rizqun.
Ainun shine adamu surah ko adamul istihlal, yaron bai yi ƙara ba, bai canyar kuka ba lokacin da ya faɗo, kaga wannan bai zo da rai ba, saboda ba zai gado ba. Sannan shin shine ashakku fi sabaqil mauti, ko kwanto a cikin rigayen mutuwa, wanda duk magadan juna ne, ko ɗa ko uba, ɗa da uba, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko ne zai gaji wani, sai suka yi haɗari a hanya aka zo aka tada su duk sun mutu. Kaga ba a san waye riga wani mutuwa ba, ko wuta ta zo ta ƙone su aka tada su a mace, ko gini ya faɗo aka tada su a mace, ko suka faɗa ruwa. Kaga akwai ashakku fi sabqil mauti, aka babu gado. Sai lamun shine li'an. Idan aka yi li'ani tsakanin mace namiji, ɗan da izo wannan namijin ba zai gaje shi ba, shi ko ba zai gaje shi ba. Kafin shine kufur, in akwai kafirci babu gado. Ra'un shine riƙo, bauta. Zayun shine waladu zina. Ƙahun shine qatalul amdi. Duk wanda aka samu a wannan gado ya faɗi, shine ishlaka rizqun. To ita mace wadda aka aure ta ba musulma ba, in an mutu ba za ta yi gado ba. To a zamani irin na yanzu da ake samun hujumi a ƙasa da ake haɗe da musulmi ba musulmi ba, to in ba a saka hankali da basira da ilimi ba, to sai a dinga sukan musulmi. To a nan wasiya take shiga ita ma, sai ya mata wasiya da wani abu a dukiyarsa, to in ya mutu sai a bata. Magana a tuhumi musulunci da zalunci ko danniya kaga babu ita. To wannan haka ake yi. Sai ce faman baddalahu, wanda ya musanya ta ko ya musanya shi, shi me shine al'isa, wannan wasiyar da aka yi shine huwa damira ju ilal wasiya an wajahihi, daga fuskarta ita wasiyar da aka yi. Wa huwa muwafiqun lishar'i min shahidin aw wasiyin, ya canja ta daga fuskar da take, amma wasiyar an yi ta tayi daidai da shari'a, ta yi daidai da shari'a. Shaidar da mai yin wasiyar ya saka ya ce wane ne shaida da wane, aw wasiyin, ko kuma wanda aka yi wasiyar a bashi abin, makusantan mamacin ko wanda yi wasiyar sun san haka, sai suka canja ba da ma sami ahu, bayan ya ji, ai alimahu, ya sani. Tunda an ga shi ya mutu, sai aka ce ba mai yadda da shaida wani ba, shi zai shaida ba, ko kuma abin da ya wasiya ce a ba wanda ce ba za a yi ba. To wanda iya wannan, fa inna ma ismuhu, cewa zunubinsa, ai al'isa al-mubaddal, wannan wasiyar da aka sauya, zunubin alal ladzina yubaddilunahu, akan wanda suka baddala din ne, su Allah zai kama. Shi ya wasiyar daidai da shari'a, amma tunda ya mutu baya nan ba zai iya komai ba, masu rai sai suka canja abin da i daidai ne da shari'a. To wannan zunubin wannan canjawar yana wuyan waɗanda suka canja. La'annahum allazina khalafu shar'a, su ne suka saba wa shari'a, wal mayyitu bari'un minhu, shi mamacin kubutacce ne ga buran wannan. Inna Allaha sami'un, haƙiƙa Ubangiji mai ji ne, li qaulil musi, ga faɗar wato mai yin wasiyar, abin da ya faɗa ɗin Allah yana ji. Alimun bi fi'lil musi, ko masani ne da aikin wanda yi wasiyar, fa yujazi alai, sai ya saka masa. Allah ya san ga abin da yi, duk abin da ya nufa ɗin nan Allah sai ya saka masa akai. Yana jin abin da ya faɗa kuma yana sanin abin da ya faɗa. Faman khafa, ai man hadarar wasiyata, wanda ya halarci lokacin da ake wasiyar, wa khafa, ya ji tsoro, ai alima au zanna, ya sani ko kuma ya sakanka ya zato, min musin, daga wanda ya yi wasiyar, ya ji tsoron janafan, wato karkata daga buran gaskiya, amma khada'an, shine mailan anil haqqi khada'an. Shi wanda ya wasiyar ya yi ta bisa kuskure amma bai sani ba, au isman, ko kuma da zunubi, shine bi an ta'ammada zalika, Yayi da gangan, ya san ba haka Allah ya ce ba. Zalika bi taksisi ganiyin, shine ya ce kamar ya zaɓi wani mawadaci ya ce shi yawa. To wanda ya halarta daga cikin makusanta, fa aslaha bainahum, sai ya gyara tsakanin wannan wasiyar da aka yi ba daidai ba, da bisa kuskure ko kuma bisa ganganci, sai ya gyara. Bainal musi wal musa lahu, tsakanin wanda ya wasiyar da wanda aka yi wasiyar, bi annahahum an zalika, ya hana su gabaran haka, wa hamalahum ala shar'i, ya kuma ɗora su akan shari'a, ya ce ga yanda za a yi. To wanda iya wannan, fala isma alaihi, babu zunubi a kansa fi zalika. Abin da ya sa Ubangiji ya faɗi wannan, ya faɗa cewa man baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya ji wasiyar da aka yi ya canja ta, to zunuban yana kan wanda ya canja. Annan ana nufin in yayi kuskure, amma wanda ya zo gurin ya tabbatar mai yin wasiyar ya yi kuskure a wasiyar, kuskuren bisa sani, rashin sani ko kuma bisa ganganci, to an buɗawa wanda yake gurin, makusantan wannan mara lafiya ko wanda zai mutu ɗin, an ba su dama a kan su tabbatar da abin akan gaskiya, shine sai su sasanta, sai ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kaza da aka ce a ba wani ba shi ya cancanta ba, wane shi ne ya cancanta a yi masa, ko kuma abin da aka ce a ba wani kuma a ba wani kaza ba haka ba ne, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Wanda iya wannan baya cikin wancan hukuncin man baddalahu. Don haka fala isma alaihi, babu zunubi a kansa. Inna Allaha gafurun rahimun, Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin ƙai. Lahu walil musi, lahu shine lil musa lahu walil musi, da kuma wanda yi wasiyar, wanda aka yi wa wasiyar da wanda ya wasiyar, bima qala awwalan, domin abin da ya faɗa a farko, wato aka gyara wancan nasa na farkon da ya faɗa, shi aka yi wa gyara, aka ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. In an yi wannan, to babu laifi a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ita wannan ayat ta ƙunsa, ko kuma ayoyin suka ƙunsa dangane da hukuncin yin wasiya. Amma ba a yi wa mahaifi, ba a yi wa mahaifiya, ba a yi wa 'ya'ya, amma 'yan uwa dangi wanda babu gado tare da su, wannan ana yi. Ana yin wasiya ga talakawan gari, ana yi ga waɗansu masu wani rukuni, ana yi ga masu koyan ilimi da makamantansu, duk wannan ana iya yi. Abin aka yi aka tabbatar abin daidai ne, sai a rubuta, musamman a yanzu a je gurin alkali ya tabbatar, a rubuta takarda, a buga, a ajiye don ya zama ka'ida, kada abu ya zo daga baya kare. Wannan duk ana yin haka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na? Na? Koko?
Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyi guda biyu wanda duk da malam ya ɗan taɓa su kaɗan. Akan na farko, lafazin wasiyar, in za a rubuta sai mutum ya rubuta cewa ni wane na yi wasiya akan kaza, ko ya lafazin yake dai ake so malam ya lakanta mana yadda ake lafazin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi babu wani abu da za a ce sai iya nan, amma abin da musulunci yake so, baya son a samu wani rikici a cikin magana in za a yi ta. Ana so ta fito filla-filla wanda daga baya ba za a samu matsala ba. Shi yasa za ga su malamai na musulunci a wajen rubutu, za ga yadda suke cewa a tsara rubutu.
Wanda gaba ba za a zo a sami ruɗu ba, sai ka tarke ka tare. In ka duba maganganu irin na su Alƙashandi, idan aka ce na yi wasiya ga wani a bashi miliyan 1, ka rubuta, sai ka ce wanda rabinta 500,000, sai ka sa wannan. Ko da waccan ta goge, to sai an gane abin da kake nufi. To haka ake shi musulunci, duk rubutun da za ka yi sai ka tarke inda da wani abu zai cire, to amma rikici ba zai shiga ba. Sai ka faɗa wane mai suna kaza kaza wanda shine kaza. To haka ake, sai ka faɗi sunanka, ni ne wane, na yi kaza a lokacin lafiya ta ƙalau, ina cikin hayyaci na, ina cikin hankali na, sannan babu bashin kowa a kaina, babu wanda ya matsanta min da sai ka tsara wannan. To sai kuma na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma rana kaza, to kuma ka fa shaidu da wane da wane da wane. Haka ake yi. Da wanda zama akwai rudu sai ka toshe shi.
Alhamdulillah. Sai ta biyu kuma, sai algata malam, dangane da ɗa wanda an ce ba a yi wa 'ya'ya wasiya. To wannan sai ya zamana ɗaya daga cikin 'ya'yansa shi yake kula da dukiyar. To kuma haƙƙinsa a matsayinsa na kamar yaron da yake kula da dukiyar, banda cewar kasancewar ɗansa ne bai bashi komai ba, to sai yake tunanin ya yi masa wasiya ya ce a bashi kaza banda maganar gado, ya halatta?
Wane shi? Da ni da shi da duniya kaf ba wanda ya isa. Wannan da ya faɗi maganar laisa in duk alam da mutum da aljan da ba da mala'ika kaf suka haɗe faɗa, dole tasa za a tsaya. Ma ƙala kana qada'an ghayra mardudin. Duk abin da ya faɗa zama shari'a, ba mai canja ta, bai isa ba. In yana son ya masa ya bashi in yana da rai, in yi aikin ya dinga ɗiba ina bashi, amma ya bari ya cuci kansa sai ya mutu ya ce a yi masa, bai isa ba. Gara tun yana da rai da numfashi ya yanka masa albashi, in ya yi kaza a bashi kaza, ko in aka zo aka yi lissafi shekara ta zo zan baka kaza a cikin wannan, shi kenan. Amma ya shiru ya can ya mutu, wannan bai isa ba. Abinda Annabi alaihi ya faɗa ɗin nan ba mai ta da shi duk ala in ya faɗa wala ta zauna, musamman yana mazaunin khatimun nabiyyin wal mursalin, ba mai ta da abin da yi kai ba dan mu fa sani Annabi sun huwa wasa ba ne. Duk annabawa alaihi salam kafin su zo, kowanne Ubangiji sai ya alkawari da shi. Wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lamma ataytukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. In ya zo kowanne sai dai aji annabta sai bi shi kawai. Shi yasa ya ce ba Annabi Musa ne yake magana da Allah ba, ko shi yake da rai na zo ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai bina. Har muna musulmi mu dinga ɗaukan magana na wasu da wasa, ya wuce wannan a gurin Allah subhanahu wataala. Ko Annabi Musa ne alaihi salam, shine dai kalimullah, ya ce ko shi yake da rai nake nan ba mattasa'ahu illa tibai, ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai bina. Ya bashi abin da zai bashi a yanzu, amma ba zai mar wasiya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Sai tambaya ta gaba yake ce.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma da lafiya, Allah ya jibinci al'amuransa, Allah ya ƙara masa basira. Algatu malam, ga yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsara mana mu musulmi yadda za mu yi wasiya. To algatu malam, yanzu an shigo wannan irin zamani mai kaifi, idan mutum ya yi wasiyar sai mata da 'ya'ya sai a haɗu a ce su ba su yarda da wannan wasiya ba, saboda ana ganin za a rage musu rabon samun abin da za su samu, musamman idan bashi, idan wasiya ta kusanci ta kusan cinye dukiyar. To algatu malam, yaya za a yi?
To Allah sala ya haka kuma Ya wasiya ta kusan cinye dukiya?
Misali abin da ya faɗa ɗin, abubuwan da ya faɗa, za a yi kaza, za a yi kaza.
Bayan ya wannan dama shi babu ita inda ta kusa cinye dukiya. Ai 1/3 aka ce ai. Eh. Idan aka yi wasiya, su wanda suke da gado suka ce ba su yadda da wasiyar ba, in dai ba ta wuce sulusi ba, suka ce ba su yadda da suka cire, ai sun shiga cikin man baddalahu fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna. Qur'ani ne ya faɗa, zunubin shi yana nan, su saurari ranar da za su mutu. Amma shawarar da nake ba kowanne, kar ya ya mutu din, shikenan kawai ya yi wannan tawayen amma ya zamansa. Amma in ya mutu a haka to ya kuka da kansa. Wannan fa maganar da ake faɗar ta fa ba fa abun wasa ba ne. Rabbus samawati wal ardi shine min fauqi sab'i samawatin yake yanke hukuncin nan, ba fa tatsuniya ba ce. Allah ne da kansa yake kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. Wanda yake da imani da makyarkyata zai bi, wanda ba shi da imani sai ya ɗauka kamar wasa ne. Ita kuma dukiyar da yake ta fafutuka a kanta, wataƙila ba shi da maraban ya ci, in ma ya ci, ya ci na banza. Saboda haka in yi wasiya da bata wuce sulusi ba, sai haƙuri su batta, domin haƙƙinsa ne. Kuma ba alƙalin da zai dai raba dukiya sai ya tambaya akwai wasiya, sai dai su rufe masa. In ba su ba shi ba, daidai da shaida zai aiki. Suka ce babu, zai hukunci a kuna ba laifinsa shi. In kuma ana bin sa bashi, to gado ba zai tsaya ba. Dole ƙa'idar gado da mu mutanen yanzu muka afu muka kashe zuciyarmu, kowa wai gado kawai yake so. Jika ma ubansa na da rai, kakansa na da rai, amma wai shi wani mai gadon kakansa zai wai yana da gado a gidan kakansa. Wace irin mutuwar zuciya ce wannan? Zuciya ta mutu. Saboda haka in an zo maganar gado, Ubangiji sai da ya faɗa abu biyu: min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin. Sai bayan wasiya da an tantance ta, ko kuma bashi da ake bin sa sai an biya. To sai bayan ba wa'annan sannan abin da ya saura yake halak na masu gado su gada. Amma ana bin sa gado, ana bin sa ya ajiye miliyan 1000, kuma ana bin sa gado miliyan 1000, to magada ba su da kozare, wannan za a biya. In kuwa suka ƙi biyan bashin suka ci, to ba gado suka ci ba, wuta balbal suka ci, dan ba gado ba ne wannan. Wanda ya yanke hukuncin bai halatta musu ba. Ƙa'idarsa sai ta cika, min ba da wasiyyatin yusi biha aw dainin. In bai yi wasiya ba shikenan, in ba abin sa bashi shikenan. Amma ana abin sa bashi da akwai sauran rina a kaba, sai an biya bashi. In ya cinye sama da rabin dukiya, dole haka za a yi. Abin da ya saura shikenan, in bai saura ba haka za su haƙura. Arziki na Allah ne, in ya so sai arzuta su sama da wancan ɗin, ya ba su kuma ya sa musu albarka. A gurinsa ake nema, subhanahu wata'ala. Haka ake. Wato a yanzu mun samu kamar raunin imani watakila da rashin sanin Allah subhanahu wata'ala, da kuma na karanta ƙur'anin watakila sai na ga ko hankalin mai ina yake. Yanzu kuma ga ƙissar Nana Maryam, yadda aka yi lokacin da mahaifiyarta take da juna biyu, sai ta ce da Ubangiji, na yi bakance a kan abin da yake ciki na, na ‘yanta shi, in na haife shi zan bar wa Allah ya hidimar masallaci. Shikenan da ta tashi haihuwa sai ta haifi mace. Kaga ya zo da saɓani, sai ce rabi inni wada'atu ha'unsa, Ubangiji mace na haifa, amma kuma an san wallahu alamu ma wada'at, Allah ya fi kowa san abin ta haifa, amma mace ba kamar namiji bace. Duk da haka sai ce ta bar wa Allah. Me Allah yi? Sai mata abu uku. Taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan, Allah karɓe ta hannu biyu. Wa ambataha nabatan hasana, Allah ya raya ta rayuwa tsatsarka kyakkyawa, ta dinga saurin girma da lafiya. Sannan wa kafalaha Zakariya, ya ɗora rainanta hannun Annabi Zakariya alaihi salam, ya yi mata sauma, ya gyara mata guri.
Ana ta komai da ita, yana shiga yana duba lafiyarta. To amma kullama da kala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. In ya shiga sai ga wani abu. Tsawon lokacin rani katakau sai ga abinci irin wanda ba a samunsa sai da damuna. Lokacin damuna kuma abin da damuna ake samu ba a samu da rani sai ya gan shi da rani. Sai ce ya Maryamu anna laki haza, Maryam ina kika samu wannan? Sai ce huwa min indillah, daga Allah ne, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. To da ya ga haka, ai karatun da ake so mu koya, Annabi Zakariya alaihi salam bai yi hasada ba, ya ce a ina yarinya za ta samu karama bayan mu ne muke riƙe da ita, ba mu da ita. Mai hasadi haka zai ce, wannan karamar yarinya za a ce ta da wannan karama mu ba mu da ita, sai a kukkushe. Amma da ya ga haka sai koma gurin mai wannan, sai ga ai yana da wata buƙata a gurin Allah, bai taba haihuwa ba. Wannan da yake wannan ya kawo abincin rani zamanin damuna, ya kawo damuna zamanin rani, to ba abin da ba zai iya ba. Sai karatu izo, sai duba Allah, sai ya gane yadda Allah yake, dama annabi ne. Saboda haka hunalika da Zakariya rabba, sai dinga roƙon Ubangiji, ya Allah ka bani haihuwa, kuma sai an sa masa ya bashi da annabi ha alaihi salam. To irin wannan karatun ya kamata kullum mu yadda Allah yana da shi. In wani abu kake so koma gurinsa, wanda duk ka ga an bashin in ya so sai maka ninkin ba ninkin din nasa. Kuma arziki ne. Duba annabi, duba Ƙarunu, duba tarin dukiyarsa, mukullansa kawai mabuɗansa da fa tantani ake yin su. Abin tantani zai yi nauyi, amma latanu bil usbati ulul quwwa, miji ƙarfi 10 ba zai iya ɗaukan makullan ba, mutum 10. Amma da aka yi masa wannan ya butulci, Allah ya halaka shi. Sai ya ce wa me aka yi wa Ƙaruna? Bai san an yi wa mutane arziki ba, ba irin nasa ba. Ya yi musu wanda ko kallon Ƙaruna ba za a yi, sun wuce ba a taɓa jin tarihi ba don Allah ya faɗa ya musu ba. To mai hankali da imani in aka ce a wani guna je ka roƙi, idan ya ansa in ya dinga an tako maka sai kai kamar ka gudu. Wannan ya kamata mu dinga yi, ba mu dinga ciwon zuciya da hasada hasada ba, ko kuma a ce ai ko mutum ya sa ƙyashi shi ba zai bari a yi ba. Yana yin wancan daman ya tsokana Allah. Duk ran da wanda zai mutu yayi wani abu na alheri na bayansa suka ƙi, to ba kansa suka kashe kaɗai ba, sun kashe 'ya'yansu a wajen arziki, sun kashe jikoki, irin jininsu ma duk sai Allah lalata su. Kun ga kissan nan, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati. In zaka fassara ta da Hausa sai ka faɗi cewa da zaki da kura da dila sun fita farauta, sai aka samu barewa da zomo da yanyawa. Sai zaki ya ce kura to raba abin da aka samu. Sai kura ta ce barewa ta manyan dawa ce, zomo nawa ne, yanyawa ta dila. Zaki ya kalle ta ya banke ta, ko shura ba ta ba. Sai ce dila raba. Sai dila ya ce barewa ta manyan dawa ce abincinsa na rana, zomo shine abincin manyan dawa na dare, yanyawa abincin manyan dawa na safe da shi zai karin kumallo. Zaki ya ce kai dila, a ina ka koyi wannan rabo? Ya ce a gurin kura. Saboda ya tabbata in ya maimaita abin da kura ta yi haka za a yi mata. To wallahi haka Allah yake faɗa, duk wanda yi wannan abin da wancan suka ko ɗanwa haka zan masa. Kisa wanda duk yawan ne raguwar dabara ba kansa ya kashe ba, zuri'arsa kaf ya lalata su, dan ba za su yi arziki ba. Gara ya haƙura ba Allah sai buɗa musu gaba ɗaya. Wannan shine abin da nake cewa akan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyashe mu kuskure da kuma ganganci.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum
Allah ga ta malam yake ce wannan yake cewa ita wasiya a iya dukiya ake yin ta ko ana yin ta a sauran al'amuran rayuwa, ko akan 'ya'ya mutum ya yi wasiya cewa ɗansa ga abin da zai ke so ya zama nan gaba, ko 'yarsa ga wadda za a aura masa, kuma ita ma ƙarfinta kamar irin na wannan dukiyar ne ko kuwa?
To ita ana yi akan sauran al'amura na rayuwa, ana yi akan irin ilimi, kama a ce dole ana son 'ya'ya ko da an mutu sai sun karanta ƙur'ani, sai sun koyi kaza na hadisi, sai sun koyi kaza na fiƙihu. Sannan harkar rayuwa kuma ana iya ce a ɗora su akan abin da yake wanda yake daidai. Ba za ka ce ɗanka sai ya zama likita ba, ba za ka ce ɗanka sai ya zama lauya ba, ba za ka ce sai ya zama kaza ba, saboda shi ilimi in ba burinsa ba ne ka ce ya yi, to ba zai iya ba. Ko ya je ya yi ba zai fice a ciki ba, domin kana da ikon da za ka kai doki bakin rafi, amma ba ka da ikon da za ka sa shi ya sha ruwa. Mu mutanen yanzu muna kuskure a wajen karatu. Idan ni lauya ne sai ce ɗana ma sai ya zama lauya, ba dole ba ne. In ni likita ne ce ɗana sai ya zama likita, ba dole ba ne. Ni haka Allah ya rubuta nake so na zaɓa, shi ko ba dole wannan yake so ba. Ka bar shi abin da ya zaɓa yake ra'ayinsa yake so, wanda yake na halak ne, ce to a ƙarfafa masa gwiwa a ciccida shi sai ya yi. Duk wanda ana iya yin wasiya a kan irin wannan. Sannan akwai wanda ake ce da shi wasiyi. Shi kuma wasiyi shine wanda shi mamacin zai ce in na mutu wane shi na danƙa ragama dukkan iyali na, shi zai kula su. To in an masa wannan, to duk abin da ka sani zai kula da su. Amma idan babu wasiyi, idan ya mutum ya mutu, ‘ya'yan da ya bari wanda ba su balaga ba, sai dai a raba. Wani za a ba shi dama, shi zai kula da cinsu da shansu da sutura, iya wannan nauyin aka danka masa, shi zai kula da wannan. In an sami wato tagayyara a wannan, ko kunci ko kuma rashin kulawa, to laifinsa ne. Wani shi kuma za a ce abin da aka ɗora masa shine iliminsu da tarbiyya. Shi zai ga sun je makaranta, an biya kuɗin makaranta, an yi kaza, sun yi karatu, sun yi nazari, ba su tafi yawace yawace ba, an ɗora shi a kai wannan, shi iyanan zai kula. In aka samu wata tawaya, to laifinsa ne. Wani kuma sai a ɗora masa shi zai kula da lafiyarsu, ko da wani abu ne ya taso na operation ko na cire wata gaba, shi kaɗai ne yake da ikon da zai sa hannu a shari'ar musulunci a yi wannan, ko shayi sai shi ya yadda sannan a yi. Amma in wasiyi ne, duk wa'annan gaba ɗaya zai iya ɗauka. Amma in ba wasiya ba, sai an rarraba irin wannan, sai dai an samu wanda zai iya shine, amma a ka'ida haka ake. Amma da ya ce na ba wani wasici shine na zuri'ata, to haka za a yi ta yi. Wani kuma yana ya ce har jikan jika, muddar gidan su wane suna nan, su ne za su zama lamarin zuri'ata iya inda Allah ya so. To in masu hankali ne a kansa za su ci gaba da tafiya. Kuma na san yanayin da mutane suke da shi a ƙasar nan da na kula da al'amura, za ka ga mutum dattijo ya ce iyalina duk abin da ya taso muku na sha'anin addini, to gidan malam wane na yadda ku je ku tambaye su. Ko daga ina aka gaya muku mas'ala, to ban ce ku ƙaryata ko ku ƙiji ba, ku ɗauki mas'alar ku kai gidan malam wane, ku ce ga abin da izo. In suka ce muku wannan abin daidai ne, to ku yi aiki da shi. In suka ce da ku wannan abin ba daidai ba ne, to ku bar shi, ku ce su gaya muku daidai ɗin. To haka mutane suke da, har yanzu akwai ragowar dattawa wanda suke wannan. Da wani abu ya tace, to ku sani gidanku aka yi mana wasiya mu bi ku, ga kaza ga kaza ga kaza, mai hukuncin san an faɗa sai su ɗauka. In aka ce ba haka ba ne, shi na za su bar shi. To wannan yana ga cikin abin da duk ake wasiya a kai domin zama lafiya a raye a nan duniya lafiya, kuma a je gobe alkiyama a samu babban rabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ta ƙarshe, duk da bata shafi maudu'i ba, amma wanda ke cewa ya ga yanzu mata sun canza wani salo, sai su suna da aure sai su je a cire sunayen mazajen nasu su mai da sunan iyayensu su dinga amfani da shi. To hakan shari'a ce ko kuwa a sunan iyayen ne shari'a?
To ai wancan da wanda ake sa sunan mazaje ai zamananci ne, sa sunan mahaifan shine shari'a ai.
Eh, ba laifi suka bayan haka suka yi. Su ko mazan ya kamata su fahimci haka, sai fa su fahimci haka, sai a canja a sa. Shi sa za ka ga hatta matan Annabi alaihi salamu sai ake Khadijatu bintu Khuwailidin zauji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Safiyatu bintu Huyai zauji Rasulillahi sallama radiyallahu anha, Juwairiyatu bintul Haris radiyallahu anha zauji Rasulillahi sallama. Duk haka ake faɗa, kowace da mahaifinta, sannan ko sai a ce matar Annabi alaihi salam. Wannan shine asalin shari'a. Amma wancan Mrs. Wance, Mrs. Wane, Mrs. Wane, wannan daman kusan turawanci ne. Kuma da yake mun zo sai muka ɗauka muke tafiya. To in Allah ya sa an duba Allah ana dawa a hankali, to wannan daidai ne, sai dai mazajen kar su damu. Wa'yansu abubuwan kuma ina son ko sun yi haka to su zama Allah suka nufa, ba za a yi amfani da wannan kuma a jingina kuma a yi hila a yi wani abu da ba haka Allah yake so ba. Wannan sai an kula da wannan, saboda Allah za a yi. Sai kuma wani lokacin abubuwa na tafiye-tafiye da ake yi da sauransu, shi ma ana iya samun 'yan matsaloli. In an tafi da fasfot, sunansa daban, nata daban, babu wata alaƙa, wani abun ba sai a ce ba za a yi musu biza ba, ba su da dangantaka. To wannan shi ma ana kulawa da shi. Sai kuma an je an gansu ko sun zauna guri ɗaya, aka tuhume su cewa me ya haɗa su, in ya ce matarsa ce, aka duba babu wani abu na sunansa da nata, sai a shiga garari. Kuma gashi ba mu da satifiket da ake sawa na an yi aure tsakanin wani da wance. To wayannan abubuwan su ma sai an kula da su sosai saboda faɗin rayuwa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum assalam. Malam kinan ne ita ma dai ta ɗan fita daga maudu'i.
To Allah sana sani.
Algafata malam, wannan cewa a tambaya masa akwai wani bashi ko tallafi da gwamnati takan bayar na sana'a. To suna ɗora kuɗin ruwa. To musulmi suna ƙauracewa wannan abu. To sai aka samar da wani tsari. Gwamnati za ta ba da tallafin ta hanyar bankuna. Mutum zai faɗi kayan da za a siya masa na sana'a, za a siya mai kayan 2,100,000. To sai kuma a ba shi 900,000 wanda da su zai yi al'amuran yadda zai juya wannan kayan. To amma in an tashi ɗora mai ribar da zai da ita, na gaba ɗaya miliyan 3 za a ɗora masa, ba na iya wancan kayan na 200,100 ba. To shine yake tambaya, ga dai kayan sirrin jayi kuɗin, amma kuma ribar gaba ɗaya aka haɗe aka ce a ɗora naira kaza a kai. To shine yake tambaya, wannan a shiga ko kuma shi ma haƙura da shi?
To, tambayar tana da kyau ƙwarai da aniya. Wani lokacin mutane sukan ce muna zaune a ƙasa da wanda ba musulmi ba suna ta shan roman ƙasar, ya kamata mu ma kar a bar mu a baya mu shiga haka. To Allah ya yi da mu la ya gurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun. Kowace fanta ma suka kai ruɗe ka, dan tabani ne kankane, wannan san ba zai zama hujja ba. Tunda Allah ya ga maka la ya gurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun summa ma'awahum jahannam. Ba daidai ba ne. Idan an zo, abin da ya kamace mu mu musulmi da wanda suke wakiltar mu, su ne idonmu, su ne kunnenmu, su ne harshenmu. Idan an sai kaya na misalin 2,100,100, a wannan kayan da aka siya aka ce an siyo su a 1,100,000 da 2,100,000, haka aka siye su. Sai aka kawo maka aka ce tunda ba kuɗi hannu ba ne, to sai ka ba mu ribar 100,000. In kuma kuɗi hannu ne, ka ba mu ribar 50,000. Shi ake kira bai'u bai'ataini fi bai'ati. Idan babu tilas a gurin shari'a daidai ne, in akwai tilas to haramun ne. Kana da zaɓi ka yi wannan. To idan aka tsaya 2,100,000, Shi aka sai kayan aka kuma ɗora maka riba a lokacin fa ba rance ba ne, ciniki ne kuma. Ka ba da riba abin da suka siyo ne, ba bashi kuka yi da su na kuɗi da kuɗi ba. Kaya suka so suka sayar maka kamar yadda kowane ɗan kasuwa ke sai da kayansa, shi sa shari'a ta yadda da wannan. Suka sayar maka suka ɗora riba, in kuɗi hannu ne kaza za ka bayar, in bashi ne kaza za ka ba su, kamar irin yadda da 'yan adaddoka suke yi. Amma wannan 900,000 to ba wanda ya sai ƙara maka ko kwabo a ciki, tunda wannan kuma rance ne. In za a yi sai a ware iya na wannan za ka bayar, amma ban da wannan. In ku aka ce duk gaba ɗaya ne to ba shi. In dai Allah ne wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In da gaske kake ka bari sai ya arzuta ka. Amma in dan wata nufaka ce ko ba ruwansa. Ubangiji akwai abin da ya dinga gaya mana ba wato babu sharaɗi. Wanda yana cikin man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Babu sharaɗi a ciki, kawai kai za ka gani. Wa man yatawakkal ala Allah sai ce fa huwa hasbu. In ka dogara da Allah to ya isar maka, shi ma babu sharaɗi. Sai ce fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, wanda dai warware alƙawari kansa iwa. La yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi, duk ba sharadi wa'annan, kai tsaye ne kai nan take ka gani. In an ƙara wannan ƙarin to kar mutum ya shiga ciki. Kuma ya kamata wanda suke wakiltar mu, wanda suke da hannu a irin wannan, su dinga zuwa ana zama da su, ana tantance irin wannan, ana tsefewa a fitar domin mu'amala ta zama ta halal tsura. Kuma tsakanin halal da haram ɗin ai ɗako ɗaya ne kawai. Ana cire wannan komai ya zama daidai, amma ana saka wannan ya gurɓata wancan ɗin gaba ɗaya. Saboda ita riba, kwabo ɗaya na riba zunubinsa a gurin Allah ya fi mutum ya zina da gyata masa so 30. Ba abin wasa ba ce riba. Babu abin da musulunci ya fi ƙi kaf irinta. So da ka sai mun yi hattara a wannan. Inda muna da wayewa da mu da wanda suke wakiltar mu, dole a safu reja, sai hukuma ta cire duk abin da ya shafi riba a cikin dukiyar mu, sai an cire ta. Dama yana daga cikin abin da Bature yawa duniyar musulunci gaba ɗaya. Bannar da Bature yawa duniyar musulunci ta farko ita ce shigar da riba a cikin tattalin arzikin musulmi. Da ba mu da ita, amma duk inda Bature mulkin mallaka ya mai da riba ta zama ita ce tattalin arziki na duniya gaba ɗaya. To illar mulkin mallaka kenan. Illarsa ta biyu sai ya halitta zina. Shi ma sharrin mulkin mallaka, duk inda suka je zina ba laifi ba ce, amma sata laifi ce, saboda su suke yi, suna ƙwace kuɗi suna kaiwa, kada wanda suka sata a satar Musa irin ta ɓarawa ya sata aka sace, ce mutum bai sai abin nan ba sai a yi masa abin nan. To irinsa suka yi. To illarsu kenan guda biyun nan, ita ce illar suka yi wa al'alamul Islami, halitta zina da kuma shigo da lizami na riba. Har yau kuma duniyar musulmi ta kasa fita daga wannan, ta kasa fita daga ciki. Kuma dukkaninsu mugun abu ne na riba. Ubangiji ya ce wanda duk ya yi ta yaƙi yake da Allah. Sai mutum ya auna yaƙi na duniya, civil war, yaƙin cikin gida, ko mutum ya duba technical war irin wanda aka yi na duniya da har yanzu gawawwaki ake samu wa'yansu guraren. Har yanzu da shekara 70 wa'yansu ƙoraman ruwansu baya shawuwa saboda bala'in yaƙi da aka yi. To mutum ya kalli musifar da yaƙi yake da ita, to aka ce kuma da Allah zai yi, me yake tsammani? Haka Ubangiji ya ce wanda dai ya yi yana yaƙi da Ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga ashe abin mai nauyi. Ita kuma zina tana zuwa komai take shafe shi. Mutum zai ibada shekara 60 yana yin ta, sai ta rushe ibadunsa gaba ɗaya, ta mai da shi cikin sahun miyagu wanda Allah yake zargi, kuma Allah ya ɗauke shi ɗan ta'adda. Sannan ko ba shi da ruwa, an fi da shi cikin sahun muminai. Sannan kuma ya cancanci a yi masa uquba irin ta haddi. Amma suka ce a bar shi ba komai. Ya aka tara an zo gidajen karuwai an kafa an yi waye don a cikin ƙasashen musulmi.
To wannan shine abin da zai dai kula da shi kenan, wanda yake buƙatar, wanda kuma duk sauran mutane. In kuma an matsa ɗin, an yi ƙoƙari, an yi komai, to na san za a iya gyara wannan ɗin. Ko da su bankunan wataƙila wani abun yana da buƙatar masana su dinga nusar da su abun. Ana karkaɗa wannan shi kenan, daga nan mutum ɗaya ko za a yi wa mutum biliyan akan daidai za a dinga yi, shi kenan magana ta wuce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam.